Kyautar haihuwa na ɗaya daga cikin rahamomin Ubangiji, wanda duk iyayen da Allah ya ba haihuwa sukan kasance cikin murna da farin ciki. A bisa haka ne Alhaji Mustapha Yari Abubakar Ɗan Ka'ilu ya gayyaci ɗimbin al'umma da ma manyan-manyan malamai wajen addu'ar zanen sunan ɗin da Allah ya albarkace su da su, wanda ya kasance jika gare su. Malamai daga sassa daban-daban na ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara ne sun gudanar da addu'o'i daban-daban, aka kuma sanya ma ɗanɗan suna Muhammad.
شهد الله والملائكة لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله الذي لا يتخذ ولدا ولا يكن له شريك في الملك ولا يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هذا يوم السابع المولود الذي سماه أبوه محمد. اللهم أحيي حياة طيبة مباركة. Allah shi ba shi albarka mai wannan sunan na farko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan darajar Qur'ani da albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ƙara ma shi lafiya, shi ba ta halin reno ne. Baban nasu Allah shi ƙara hore mai abin takalifi. Jama'ar da na halarta wurin wannan suna na kusa ne, Allah saka mu kowa da hairi. Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Allah shi ƙara tabbatar da mu ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkhairin da cikin wannan kwanuka Allah ka sada mu da shi. Abubuwan da a cikin masu nauyi Allah ya kai mu maganin su. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Mai girma ya kayaye Ubangiji Allah ta'ala shi ƙara ɗaukakar da darajarsa. Allah shi ƙara ɗaukar da wani masarauta. Abinda ka zama alheri ga masarauta ga Allah ya kawo shi. Abubuwan da ka zama cikas Allah shi kariya. Shugaban baki ɗaya shehi Ubangiji Allah shi mai gudunmuwa. Abubuwan da ya kai na alheri ga al'umma Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Duk inda shehi ya tafi Ubangiji Allah ka tsare shi, ka tsare shi ga wasu a safari dan darajar Qur'ani. Waɗannan ƴan uwa nashi da ka taimaka muna dan darajar irin taimakon da yake su ma Allah ya saka musu alheri. Allah shi musu gudunmuwa shi mana dan darajar Allah shi yawaita mana irin su. Allah shi yawaita mana irin su. Allah ka ebe shi a tsakanin mu. Allah ka sauke mana kuskure tabiya. Dukkan jama'ar da annan kowa shi na da buƙata gare ka Allah, ba sai mun haɗe guda guda ba. Dan girman Alƙur'ani hadisi Allah ka biya mu kowa buƙata ta. Wanda ya mummunan niyya Allah ka canza ta niyya ta alheri. Wanda a cikin tsanani Allah ka sauka mashi. Allah ka raya mana Muhammadu. Allah ka raya mana Muhammadu. Allah ka raya Muhammadu albarkacin Alƙur'ani. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وربك العليم. ربنا الله ثم استقاموا تتنزل علينا الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك. ربنا إنك إذا أمرتنا أن تدعونا وعدتنا على كل الغلام ولا الميعاد. Allah wannan mai suna wanda aka saka nan nesa Allah ka
Ka kara
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Na sani iyalin sana na sani limami ya
ربنا اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه عليك ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
sarkin yaƙi sarkin yaƙi goro biyar ma na sani a shi na yanci nan wani nan ne yau liman awo Galadima sai na kare malam ko kowa ƙyale malam ka matsa mishi ka ce ƙyale malam ba.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
الحمد لله.
Haka ne wallahi rabbil Ubangiji Allah kira Muhammad.
Shida na baka, shida na baka.
Addu'o'in da malaman da suka yi duka Allah ka jaba mana. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shayar da shi nonon mahaifiyarsa lahiya. Allah ya sanya mu rayuwa ta albarka. Albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Mai girma kayan Mafara muna da addu'a gare sa, Allah ka taimake shi da taimako dukkan abin da ya karja na alkhairi Allah ka ba shi, kuma wanda ka tsori sharri Allah ka tsare albarkar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Marafan Sokoto, Allah ka san bukatu ne ba mai biyan su, Allah ka biya albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duka yan uwa muna addu'a gare ku, Allah ya saka ma kowa da alheri. Dukkan muna kowa ne albarka ne, Allah ka ba mu albarkar juna baki dai, kuma Allah ka ba mu albarkar masu albarka. Ina roƙon Allah Alhaji Mustapha, abubuwan da aka gare ka duka na alkhairi Allah shi biya ma, kuma Allah shi ƙara mata lahiya, yawan shirin mai albarka, albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kadhalika Allahu rabbuna, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai mu karanta Fatiha.
Fatiha.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
لله رب العالمين.
Karanta laqad ja'akum.
Laqad ja'akum.
Karanta inna anzalnahu.
Inna anzalnahu.
Karanta alam nashrah.
Nashrah.
Mun Allah shi rabin da ka samu.
Karanta shahida Allah.
Shahida Allah.
Alƙali bismillah.
Karanta qul huwallahu ahad. Bismillah.
Ko wata da bismillah.
Ko wata da bismillah.
Karanta falaki da nas.
Falaki da nas.
Wala Isa bismillah. Wala Isa.
A sai ai uku kenan.
ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
Sun huta.
Amin.
Allah ka kwantar da su kwanci na barzahu cikin sauƙi da albarkacin Qur'ani. Ya Allah, mu kuma sauran kwanukan mu Allah ka sanya musu albarka.
Allah bismillah.
Ya Allah, waɗanda muke da sura, ya Allah ka ba mu ikon gama lafiya da su da albarkacin Qur'ani. Da albarkacin da an kawo rabbana atina fid dunya hasana wa fi akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ighfir li wal walidayna wal a'immatina wa liman sabaqana bil imani maghfiratan azama. Wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat kullu ahya minhum amwat wa la hawla wa la quwwata illa billah.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله
رب العالمين.
Jim kaɗan bayan kammala addu'o'in zanen sunan, 'yan jaridu sun samu zantawa da kakannin Muhammad, wato Alhaji Lawali Sarkin Yaƙi, da shi kansa wanda ya gayyaci al'umma wajen addu'o'in, wato Alhaji Mustapha Yara Abubakar Ɗan Ka'ilu.
A yau muna cike da farin ciki tare da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan rana da mun ka gani ta haihuwar Muhammad, wanda ya zamanto Allah ya kaddari mun samu ɗauriyar ainihin ɗaurin auren nan tun daga Talata Fara har zuwa Gusau a cikin shekarar da ta wuce. Amma ga shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu, ya yi mana kyautar rayuwa yadda zai yi gashi mun ga haihuwa da kuma zanen suna wanda ya an samu ɗa wanda aka sama Muhammadu. Muna fatan wannan Muhammadu Allah ka sa mai albarka, Allah ka sa Musulmi ne mai daɗe musulunci. Akan nan ina iya tuna inda an ka ɗauki ɗawainiya ta ɗaurin aure da girma Sanata Alhaji Abdulaziz Yari Marafan Sokoto da ainihin mai girma Ƙayan Mafara da kuma ɗan Galadima, wanda ya zamanto an yi duk abin da aka yi wanda ya zamanto na rawar gani bisa ga al'umma na kai da kawowa da kuma shirya duk abin zai zamanto farin ciki da tafiya ga al'umma bisa ga abin da ya shafi waɗannan al'amura. Bisa ga wannan muna fatan duk baki ɗaya Allah ka musu sakamako na alkhairi. Kuma muna fatan Allah shi maimaita mana irin wannan bisa ga dukkan zuriya. Kuma muna fatan Allah ka wa mai girma Abdulaziz biyan buƙata bisa ga dukkan abin da yake buri. Kuma muna buri ne Allah ka cika masa bisa ga bashi ainihin Najeriya da ainihin abin da yake wa al'umma domin kammalawa bisa ga abin da yake gudanarwa ga dukkan inda an ka taso da inda an kai to kuma da inda ake. Muna fatan Allah ka tabbatar mana da haka. Hakan nan ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, an yi a lokacin mahaifiyarmu tana da rayuwa, ita ce umma, kuma yau gashi Allah ya sa an samu haihuwa kuma tana da rayuwarta. So ga wannan Allah muna ƙara godiya bisa ga wannan baiwa da kai mana da kuma kyauta. Allah shi ƙara ma rayuwarta albarka. Allah shi ba ta lafiya. Allah shi ba ta dukkan gudunmuwar take nema bisa ga abin da ya shafi waɗanga zuriya tamu. Bisa ga duk abin da yake kai da kawowa na alkhairi, Ubangiji Allah ka ƙara mata ƙwarin gwiwa gare shi. Kan nan ina iya in tuna bisa ga abubuwan da aka yi bisa ga al'umma kowane ɓangare, an samu godiya da ainihin yabo kanan da jin daɗi da kuma nuna farin ciki wanda ya zamanto Allah ɗaya san abin da a ƙarshen wannan farin ciki tsakanin mu da su bisa ga abin da ya shafi wannan al'amura. So wannan shine abubuwan da zan ambata. Ina fatan duk zuriya Allah ƙara musu albarka, ya ƙara musu gudunmuwa, ya ƙara mana taimako ne bisa ga dukkan inda an ka tasamma da kuma inda ake. Shi ba mu lafiya da zaman lafiya da kariya bisa ga dukkan abin da ake ciki.
Muna godiya ga Allah da wannan kyautar da ya ba mu, ya ba mu jika Muhammad. Kamar yadda sarkin yaƙi ya faɗa, zuwan mu wurin ɗaurin auren nan ba su har zakkuwa yau bana shekara ɗaya, kuma gashi Allah Ubangiji ya ba da alheri na wannan yaro Muhammadu. To Ubangiji Allah shi raya mana shi, Allah ka saka addinin musulunci ne, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka sa ya zama gwamnan jiha don ya samu sai mana jirgin sama ne da sarkin yaƙi. Ina mai farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da al'ummar da muka taru da mu da ku 'yan jarida da kowa da kowa. To muna godiya ga Allah, Ubangiji Allah ka raya mana, Allah ka sada addinin musulunci. Ubangiji Allah ka taimaki Marafan Sokoto, Allah ka taimaki mai girma Ƙayan Mafara, Allah ka taimaki ciyaman na local government, Allah ka taimaki auta da sarkin yaƙi, Allah ka taimaki Alhaji Adamu Yaro, dukkanin zuri'anmu da 'ya'yanmu da kowa da kowa da jikokinmu. Ubangiji Allah ka taimake mu da ku ɗan jarida, taimaki dukkan musulmi. Ina godiya ga abin da ka faruwa na wannan alheri da Allah ya ba mu. To roƙon da muke ga Allah, Ubangiji Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka yi mana muwafaƙa. Allah wanda har gwada mana wannan rana, Ubangiji Allah ka nuna mana ranar da Abdulaziz Yari Marafan Sokoto daga Tinubu sai shi. Daga Bola Ahmad Tinubu sai shi. Shugaban ƙasa. Tinubu Allah ka sa ya ƙara mulki ne lafiya, kuma Allah ka ɗaukaka mu, ɗaukaka dukkan musulmi. Ubangiji Allah ka hana musu zarta fi duniya wa lahira. Wannan ibtila'i da ake fama da shi, to Ubangiji Allah ka yi mana garkuwa da shi, Allah ka dakatar mana da shi, ƙasar mu ta samu zaman lafiya da jihohin mu da 'yan uwa musulmi. Alhamdulillah kasiran, alhamdulillah allazi hadana bil iman. Dama wannan shine muke son mu isar da sako, kuma ya isa da izinin Ubangiji.
Insha Allah.
Muna godiya.
Ina godiya dubu saman dubu. Duk da haka da yake dai babu kowa, dukkanin yan uwan duk suna Saudiya. Haba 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 yaya. To ai duk inda aka ce ai jigo, inda aka ce jigo, yi mura fasa kuto yana Saudiya, muna Saudiya, ai mabara na Saudiya, kowa na Saudiya. Ni sai sarki ya kira nuna annan ne Saudiya. To alhamdulillah, duk da haka dai mun dai gode ma Allah.
Kazalika wasu daga cikin iyayen Muhammad sun gode ma Allah bisa wannan kyauta tare da fatar alkhairi ga malamai da ma ɗimbin al'ummar da suka zo wajen wannan zanen sunan.
Alhamdulillahi, yau wannan rana rana ce ta farin ciki gare ni da kuma dukkanin zuri'ar mu baki ɗaya da Allah ya nuna mana wannan ranar da ake zanen sunan wannan ɗa namu shine Muhammad. A game da aka nemi yi bayani, kusan iyayenmu sun riga sun yi jawabi na godiya da kuma maraba ga dukkanin bayan Allah da suka samu halarta wannan ɗaurin aure, wannan zanen suna mai albarka. Haka ni kaina a madadin dukkanin ainihin iyaye na wannan Muhammad ɗin da yannai da kannai da sauran al'umma baki ɗaya, yana miƙa godiya ta ga dukkanin ɗimbin al'umma da suka samu halartar wannan zanen suna mai albarka, da fatar Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yadda Allah subhanahu wataala ya kawo kowa lafiya wajen wannan zanen suna mai albarka, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala shi mai da kowa gida lafiya. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne da jin daɗi gare mu. Ina tuna kamar jiya ne mai girma ƙaye ya yi dargicin nawa muka je Gusau, aka kai kayan an gani ana so, daga baya muka koma muka shiga ɗaurin aure. Yau kuma gashi cikin kudura ta Allah subhanahu wataala ya nuna mana muna cikin masu rayuwa, mun ga ranar da ake zanen sunan wannan yaron, da fatar Allah shi ƙara mai albarka, Allah shi ba shi albarkacin iyayen shi da kuma kakanni ne, Allah shi sanya shi ainihin cikin mutanen da za su taimaki al'umma kamar yadda iyayen shi da kakannin su.
Murtala muna addu'a mu da Allah mu kare sai ka shigo yau.
Fatar Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka da Allah ya azurta mu da samun wannan ɗan ɗa da aka samu suna yau Muhammad. Muna fatan Allah ta'ala ya ba shi albarkar mai sunan, ya sa yana ɗaya daga cikin waɗanda za su ƙara taimakon addinin musulunci. Sannan kuma abu na biyu, muna godiya ga duk waɗanda na samu halartar wannan zanen suna, da fatan Allah ya mayar da kowa gidan shi lahiya, kuma Allah ya saka ma kowa da alheri. Wannan gida namu Allah shi ƙara mai albarka, ya ƙara ɗaukaka mu, ya ƙara ba mu haɗin kai, ya nuna mana dukkan abin da alheri, kuma ya ƙara ƙara ma uwayenmu ƙwarin gwiwa na taimaka ma al'umma. Mai girma sanata, abin da yake nema Allah ya ƙara mishi. Allah ya nuna mana lokacin da za mu zo mu taru mu je mu rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Mai girma ga Mafara, Allah ya ƙara mishi lahiya, kuma Allah ya ƙara mata lahiya. Babanmu Alhaji Mustapha, Allah ya ƙara mishi lahiya, Allah ya ƙara nuna mishi abin da daidai, abubuwan da yake mana alherai, Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya kawo mana zama lahiya ga wannan ƙasar baki ɗaya. Allah ya ƙara kawo mana zama lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga ƙarshe, Afara Online TV na fatar Allah ya sanya mu Muhammad albarka, ya tada shi ta farkin annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa kuma mai jin ƙan iyaye ne.